Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mun gaya muku akwai sirrin da wanda muke aiwatarwa da rana tsakiya, misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4, wanda muke zuwa a gindin tumfafiya, wanda a gindin tumfafiya ne insha Allah ake kiran waɗannan ayoyin, ake karya gindin tumfafiya idan wannan abin ya fito, wanda insha Allah kuma akan samu biyan buƙata. Ma'ana in ka diba zaka ga madara ce. To wannan madara in ka diba tana da ma'ana, tana da siffofi a cikin waɗannan kuɗi. To in zaka gane kai dan uwa, ai ka san cewa wannan madara da ke da kama da siffa a wannan kuɗin, wannan shi kaɗan shi sirri ne. Eh, sirri ne wanda sai mai biyayya da ƙwazo insha Allah ke sani menene ke a wajen. Wanda sirri mun ba sakin shi kawai, muna sakin asararin mutane suna wargi da su, yan yara suna wargi da su, suna zuwa suna cutuwar mutane. Dukkanin wanda muka ga suna cutuwar mutane, ba za mu sake yarda da su mu amince musu bar domin wannan abun ba na cutuwa ba ne, na taimakon al'ummar musulmi ne. Masha Allah, mun gode, muna
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdullahi, ka ce kana aikin abun nan ko manajan ka? To, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Aikin da kake ɗin ne dai da kake sayarwa ɗin ne dai ban fahimta ba. Ina maka fatan alkhairi. Ka yi min magana kana buƙatar sefa. To ko sefa, dala, gidan riyal, ringgit, jini, pounds, kowane kalan kuɗi mutum ke buƙata, cikin minti 5, minti 10 insha Allah mun kammala masa aikinsa ko ya kai miliyan nawa ne. Yau muna Sunday, 6 ga watan Julai, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina kowane mu fatan alkhairi a wannan rana ta Lahadi. Insha Allahu. Kamar yadda ka buƙata, insha Allahu kana da buƙatar sefa ne, to alhamdulillahi turare kawai za ka siya. In a shirye kake yanzu a cikin minti 5, minti 10 da izinin Allah za mu kammala maka aikinka, sannan mu tura maka ga neta ko ta akawun ko kuma mu aika maka da shi insha Allahu. Ina maka fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Mutum kada ya cika mana tambaye tambayen aiki, mutum ya zo yi mu yi aiki. Ina mana fatan alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ya da farko ina muku barka da zuwa wannan guna. Ya sunanka?
Sunana Yusuf.
Kaifa?
Muhammadu Bello.
To kun tun rukiya kimanin miliyan 1.5 ko?
Insha Allah.
Ku buɗe bakunan ku.
Insha Allah.
To masha Allah, ga dukiyan ku an kammala kamar da kuka magana da ku insha Allah. Ku duba ku gani.
Masha Allah.
Eh, ku duba ku dukiyan ku da kyau ku gani, masha Allah. Ga dukiya na an saukar.
Masha Allah.
To Alhaji Ismail, ga dukiyan kai kuma Niger Konni ga an kammala insha Allah. Masha Allah. Ga ta haganta insha Allah yanzu. Alhaji Ibrahim Abuja mai tama, ga fasfo insha Allah an kammala. Biza da kace zaka yanka mu insha Allah, wadda za mu je Misra a gudanar aikin wannan balarabe insha Allah. Alhamdulillah, mai buƙata wannan aiki idan dan mu akwai fallan insha Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ku ina fata Allah ya mai da ku garin ku lafiya. Yanzu a samu akwati sai a samu gudu ku. Alhamdulillah rabbil alamin, masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Naku M Sharif mai tasrif, da fatan muna lafiya. Yau muna Monday, Litinin kenan, wanda ya daidai da 7 ga watan Julai, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da shigowa wannan rana ta Litinin da misalin ƙarfe 9 da minti 8 na dare. Ina ma kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. To Malam Sabiu, kamar yadda ka turo mana da kuɗin turaren ka ganita, insha Allah ga aikin ka mun kammala shi kuma za mu tura maka. To lallai kamar yadda muka alƙawari, gidanmu na M Sharif mai tasrif, yau muna 8 ga watan Juli da misalin ƙarfe 12:50. Ina mana fata alkhairi. To ka sai turare mu gabatar maka da aiki. Yau muna 8 ga watan Juli, ga sefa nan mun yi jaka biyar biyar na Hajiya Huwaila insha Allah. Malam Atiku, ga naka da izinin Allah. Sannan kuma ga wancan kuɗin shi ma da muka gabatar da shi yau Tuesday. Assalamu alaikum Malam Sabiu, gashi muna hanyar zuwa Mota. Eh, kai Ibrahim nuna masa ya gani. Insha Allah ga su za mu je mu tura maka yanzu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau 8 ga watan Julai da misalin ƙarfe 3:30 insha Allah. To kamar yadda kuka buƙaci naira miliyan 30 na sefa, insha Allah ga su nan da izinin Allah. Eh, ga su nan mun ƙaddamar da su insha Assalamu alaikum Muktar, aikin ka ba wani yawa gare shi ba, amma kana ta kira, kana ta kira, kana ta kira. To ga dai aikin ka nan mun kammala maka shi insha Allah. Yanzu muna ƙarfe 3:24 na yau Julai insha Allah, 8 ga wata.
Na rantse da girman Allah da ya aiko Annabi Muhammadu da gaskiya, matuƙar ka aikata wannan sirrin akan abu biyu, wallahi za ka samu biyan buƙata. Na ba da dalilin manzon Allah. Za ku iya min sharing. Na farko, wanda yake so Allah ya ƙara masa kyau na.